Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar, wanda kuka fi sani da Ɗan Asabe a cikin shirin Daɗin Kowa. ‘Yan uwana maza da mata, ina mai farin cikin sanar da ku mun buɗe sabon shagonmu, wato Sauƙi Investment, a nan anguwar Waloyi, wato Hotoro. To, a Sauƙi Investment dai, idan ka gani nan, ina tunanin wannan Maltina ce. Muna lemuka, duk lemun da kake buƙata muna da shi, kama daga pieces ɗai-ɗai zuwa ga packet packet, sari. In kana buƙatar sari muna da shi, da lemuka da ruwa. Nan waje gashi nan akwai manja, akwai farin mai, duk dai muna ba da shi sari. Kuma in kana so za a ɗan zuba ma daidai ƙarfinka. In ka shiga nan ciki, gashi nan kayan waya ne, su caza, su earpiece, su ga su nan dai, duk abin da ka sani na waya muna da shi a nan. Har dai wayan ma gashi nan muna siyarwa a ciki, ba abin da ba mu da shi. Sauƙi Investment, duk abin da ka ji aka ce sauƙi, to ina tunanin abin yana da sauƙi ne a gurinsu. To abubuwan mu dai gaskiya ba ma tsawwalawa sosai. Kuma ni ne MD ɗin wannan gurin. Ina farin cikin, me zan ce, na ɓata. Ina kira ga dukkanin masoyana da ku garzaya ku zo Sauƙi Investment. Muna nan a Hotoro Walowe, kusa da gidan mai anguwa. Kamun ka ƙarasa za ka ga wani masallaci yana kallon shagonmu, Masjidil Imamu Malik. Za ka ga an rubuta Masjidil Imam Malik. Idan ka manta, kana zuwa daidai masallacin, idan ka tambaya ina Sauƙi Investment, za a gaya ma, ko kuma za a kawo ka ƙofar shagon don yana facing da masallacin. Ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce mun gode, sai kun zo. Yanzu idan ka ga nan, ka ga manja ne, ka gan shi nan. Idan kana son kwalba muna sai da shi. Ga galan nan, idan kana son shi muna ba da galan, muna ba da jarka ma sari. Ka ga nan farin mai ne, ka gan shi mai kyau, shi ma muna ba da shi kwalba, duk dai iya yanda kake so. Muna ba da jarka, galan, duk dai akan farashin sari. Gashi nan kana ganin shi, komai a sauƙi, garaɓasa, Sauƙi Investment. To, gashi nan dai jarka da galan, duk abin da dai kake so, da manja, farin mai, idan kana so za mu kawo ma shi duk inda kake a faɗin duniya. Sauƙi Investment za mu kawo maka. Mun tanadi motoci na kamfani wanda za su ringa kai ma duk abin da kake so a duk inda kake a duniya. To, kamar dai yadda na ce muku, nan in kun duba lemuka ne, gashi nan su Maltina, Lacasera, su Gofro, su Furufuru, ga su nan dai kowane iri kake so, ga su nan na yara. Ga wannan ma shi ma kamar yogurt yake. Idan kana buƙatar sa daga ƙwaya ɗaya zuwa dozin ɗaya, kai duk iya adadin da kake so za mu kawo ma har inda kake. Idan kana da biki, suna, walima ake cewa ko yake so ƙwara ɗaya ko da yawa, kai idan ma ka tashi bikinka ko ɗaura ko suna ko saukan karatu, duk inda kake so za a kawo ma kaya a cikin sauƙi. Tunda an ce ma Sauƙi Investment, duk inda kake a faɗin duniya za mu kawo ma kaya. Ga su nan, in ka duba wannan Gofro, Maltina, Pepsi, Coke, wannan na manta, Limca, wannan Lacasera, wannan ma Go Fresh ne, gashi nan Sprite, duk dai wanda kake so, duk inda kake a duniya za a iya kawo maka. Ga wanda yake buƙata, yaro in yana ma shagwaɓa a gida, gashi nan, kana ba shi wannan ka sa shi bacci. To masoyana, don haka kar ku manta da adireshin gurin nan. Kamar ina tunanin na faɗa muku, Hotoro, muna nan a Hotoro Lawal. Kamun ka ƙarasa gidan mai unguwa, kana tafiya akwai wani masallaci sabo ɗan ƙararrami mai kyau. To da zaran ka kalli gaban masallacin nan, wato opposite, za ga shago mun jera lemuka da jarkokin mai. To nan ne Sauki Investment. Idan ma ka ga dama kar ka zo, kawai tuntuɓe mu duk inda kake za a kawo ma kayanka. Na gode.
Kuna jin abin da nake gaya muku? To ku tsaya ku yi karatu bil haƙƙi da gaskiya. Ku nemi ilimi tsakaninku da Allah. Kar ku yi abokanai 'yan iska. Kar ku yi abokanai shashashashu. Duk lokacin da kuka samu ilimin Alƙur'ani ko na zamani, ko bayan mutuwar iyayenku zai muku amfani. Yanzu kar ku ga an kawo ku wannan garin ku ga ko ba a son ku ne. Ko ba ku ji ba? Duk abin da za ku yi a duniya ka zama kana da ilimi ko na boko ko na Muhammadiya. Kun fahimce ni? Ku kiyayi yawon banza, ku kiyaye abokanai shashashu, kuma ku tsaya ku riƙe addini. Duk inda kuka je yawon bara kuka dawo ku tabbatar kun yi sallah, kuma ku mayar da hankali akan Allahnku, kuma duk abin da malaminku yake gaya muku yi amfani da shi. Ku yi biyayya a malamanku, ku yi biyayya a gardawan da suke gaba da ku. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya sa ku zama masu tsoron Allah. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin iyayenku. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin malamanku. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya tashe ku da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kiyama. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake mu. Allah sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah ya ciyar da mu, ya ciyar da addininsa gaba. Na gode, Allah ya saka muku ko?
To masu kallon mu, masu sauraron mu, gani ga Jana. Abba! Gani ga Jana, kun gane su ga.
Wannan shine Garba.
Ga kuma Jana
Gidana a cikin shirin Daɗin Kowa.
Wasa fara ba. A ga Jana daga ga.
Ba fa jama'a, ni fa gaske ba haka nake ba wallahi.
Dama ai sun san wasa ina mun na ɗauke mutane, ina muka da bindigun da ba za mu ɗauke mutanen ma mu ce a ba mu. Wasa ne fa masu kallon mu, kar a gan mu a dinga fita da gudu. Dan Allah ku daina. Ku daina ganin mu kuna gudu. Kuna bari ku killace 'ya'yan.
Yawwa, ku killace 'ya'yanku amma mu naku ne. Mu da ku zuciyar mu ɗaya, muna tare.
Wallahi. Wallahi mu ba mu ba mu wasa ne kawai. Daɗin Kowa muka fito a kidnappers ba, wasa ne. Yanzu gashi mun fito a likitoci kuma.
Haka aiki yake.
To kun ga yanzu ga mu yau ga mun fito a likitoci a cikin fim ɗin Ma'aikaciya. Amma Daɗin Kowa shi ne muka fito a 'yan ta'adda, wato kidnappers. Dawa duk a inda ka cika jarumi ya kamata a ce da a yanda aka saka ka taka rawar ka gaya musu kai su jima.
To, shi jarumi dama abin da ake nufi da artist. Shi artist, art ɗin kamar zane ne amma mai isar da saƙo. Shi kuma artist ɗin ana so ya yi ƙoƙari ya yi duk abin da darakta ya ce ya yi a kowace character, ko ta mutunci ko ta rashin mutunci. Haka ko character ta tausayi, duk ana buƙatar jarumi ya zamto cewa yana iya canja charactersa ta koma ga abin da darakta yake so.
Gaskiya.
Haka jama'a a ci gaba da kallon mu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya bar mu tare da ku.
Gaskiya.
Allah kuma ya haɗa mu da masoyan mu.
Amin. Masoya a taya mu da addu'a, a taya mana addu'a. Abin da muka yi ba daidai ba a yafe mana.
Yawwa, sa'annan an ga gyara a acting ɗinmu a gyara mana, don da ku mukan tashi.
Ko ba haka ba? Gaskiya ne.
Ku ne ginshiƙin ci gaban mu.
Gaskiya ne. To Allah ya ba mu sa'a. Kun san shi dai gashi nan Janare a cikin shirin Daɗin Kowa Wasa Farin Doki, da kuma ni Garba a cikin shirin Daɗin Kowa Wasa Farin Doki. Mun gode sosai. Walda.
Na ce gara a ɗan ƙara.
Ke aikin jike matsala ta ne. Ke me isa baki da haƙuri ne? Yar sana'an nan da nake ɗan ƙuƙutawa nake yin ta. Idan an samu wutar lantarki ne shine suke ɗan ba da kuɗin askin ₦70, idan janareto na bayar aka ɗan samu aka tara suke biya ₦50. Amma duk da haka ba kya ganin buhun shinkafa katan ɗan jiya ba kuskus kika ci ba.
Ɗan dakata malam, haba. Kai kenan daga an maka magana cefanen shinkafa ka kama tone tone kana to. Ina a nan na ji labarin 1000 kake ba ma babanka kuɗin cefane.
Ke, kar ki haɗa kanki da mahaifiyata. Mahaifiyata ita ce ta haife ni ta kawo ni doron duniya, ke kuma matsayin matata kike.
To menene bambancin mata da ma'aifiya ga yau?
Mahaifiyar tawa?
Kai, kamar ni!
Kenan. Kake dariya.
Ɗiba ka cinye. Ɗiba ka ci, ɗiba maza maza, ɗiba ka ci.